Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wannan shiri na Kowane Gauta na tsakiyar mako, wanda kamar yadda kuka sani dai shirin Kowane Gauta shiri ne da ke kawo muku lamuran siyasa da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokaradiyya kamar da sashen nan na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Sunana Abubakar Garba Bala, wanda za mu jagoranci akalar shirin tare da abokin aiki.
Sunana Abba Mikael Dandami, fatan masu sauraro kuna cikin ƙoshin lafiya.
To Abba, barka da wannan lokaci.
Barkanmu dai.
To ya yanayin ƙasa?
To ƙasa ga muna a cikin ta.
Ƙwarai da gaske.
Al'amura suna ta kaiwa suna komowa.
Hakika, ya kuma ruwa?
To ruwa fa Augustan kenan.
Kwarai da gaske, aka ce marka marka.
Marka marka.
Kwarai da gaske.
A kwana a yi na ana yi.
Kwarai da gaske. To ai lokacin abu a yi shi.
Sai dai muna fatan Allah ya ba mu mai albarka.
Amin amin, Allah ya sa kuma mun dace.
Amin.
To da wannan zamu yi zarce kai tsaye zuwa dandamalin siyasar ƙasar tamu ta Najeriya, wanda kai tsaye a yau za mu shiga ɗakin taro da muka hango tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai a Talatan nan, inda ya halarci wani taro na masu ruwa da tsaki da jigajigan jam'iyyar ta ADC ta haɗaka.
To ka san Malam Nasir El Rufai yana ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba da ake ganin cewa sun yi tsayuwa irin ta daka wajen ganin cewa sun yi dukkan mai yiwuwa sun kawar da gwamnatin APC da take ci gaba da murza gashin bakinta a fadar mulki ta Aso Rock.
To kwarai kuwa, kalamanka ya zo daidai da kalaman tsohon gwamnan na jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai, inda muka jiyo shi a gurin wannan taro na jam'iyyar ADC, inda suka taru domin rantsar da ɗan siyasan nan Aliyu Bello a matsayin halaccen ɗan jam'iyyarsu ta ADC ta haɗaka da jama'arsa, inda suka garziyo shigowa wannan jam'iyya ta haɗaka, inda muka jiyo tsohon gwamnan na jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai yana jawabin cewa babu ko shakka fa sun shirya yi wa gwamnati mai ci ritaya daga sama har ƙasa.
To ai sun san kansu.
To.
Tunda in ka duba 'yan siyasar dama saɓata juye ta ne ake ta yi.
Kwarai da gaske.
To ka kowa zai gwada sa'arsa.
To ai yakan ce kowanne gauta.
Sai dai in bai jira na ba.
Kwarai da gaske. To wannan kenan, bari mu ji a kalaman da tsohon gwamnan na jihar Kaduna Malam Nasiru Rufai ke a gurin wannan taro.
Daga wannan jam'iyyar ta matasa da mata. Mu da muke cikinta yanayi ne ya sa har yanzu muke siyasa. Domin ni da na gama aikin gwamnan Kaduna, tsarin da na sa a gabana shine in yi ritaya ko huta. To amma da abubuwa suka zama yadda suka zama, tunda mu muka taimaka aka kawo Abila, ba dama mu ce mun yi ritaya, sai mun yi ritayarin ɗinsu insha Allah. Abin da ya sa muke kenan. Amma kamar yadda shi National Youth Leader ya faɗa, mu a ganin mu aikin wucin gadi muke yi. Idan kun fito kuka yi rajista, kuka fito kuka shiga jam'iyya, aka fito da shugabancin jam'iyya, kuka yi takara, lokacin zaɓe kuka zaɓi mutanen kirki su wakilce ku. Ba ku je kuna rubutu a social media, WhatsApp ko Twitter, kuna ta complaining ba. A'a, ku fito ku jefa ƙuri'a. Wallahi shugabancin ƙasar nan naku ne yau, ba wai gobe ba. Duk wanda ya ce muku yara manyan gobe yana yaudaran ku ne. Yara su manyan yau ne. Amma sai kun fito kun jajirce, sai kun cire kwaɗayi kamar yadda Malam Shehu ya gaya muku. A'a, ku karɓe ta. A'a, gaskiya nake gaya muku. Duk wanda ya ba ku taliya ku karɓa, duk wanda ya ba ku kuɗi ku karɓa, because abinda suka sata muku ne suke mayar muku da kalilan ciki. Ku karɓa, amma kada ku yi zaɓen tumun dare, don duk mutumin da ya baka taliya ka ba shi license na shekara 4 ya maka ya saci kuɗin. Amma ku karɓa, kada ma ku nuna akwai matsala. In suka ce za su ba ku rabi, in kun voting ku karɓi rabi, ku karɓi rabin ku ci, ku je ku voting against them, ku bar sauran ku tsine musu. Domin wannan gwamnati ta tarayya kowa ya ga salonta, kowa ya san abin da take. Abin da kullum nake gaya ma 'yan siyasa in na haɗu da su wanda muke son mu jawo su yi wannan tafiya, abin da nake gaya musu shine ma kanka adalci, ka tambayi kanka.
Rayuwanka ta inganta tun da wannan gwamnatin ta shigo? In ta inganta, ka tsaya inda kake, kana samu kenan, kana tare da su. Amma in bata inganta ba, ka zo ka haɗa kai da mutanen da kila baka ƙaunan su ma, domin a kori Fir'aunan Kaduna da shekara. A yau in kai ɗan kasuwa ne, kun ji abin da ɗan kasuwa suka faɗa. In kai ɗan kasuwa ne, kana gani kullum jarinka na raguwa. In ma kana da arziki, mutanen da suke tambayan ka taimako kaɗai, ka san cewa akwai matsala. Gwamnati ce wanda ba ta wani abu sai kare hakkin al'umma, kuma kullum ana ƙarya ana ce abubuwa suna gyaruwa, amma kowa ya duba aljihunsa. Ka duba cefanen gidanka, za ka san cewa akwai matsala a ƙasar. Saboda haka kila lokacin da nake gwamna, kila na taɓa ka ko ne maka laifi. To ni ba takara nake ba, amma ina so da wanda na yi ma alkhairi da wanda ban masa ba, ku zo mu haɗa hannu. Ni dai ba zan sake gwamna ba, na son in je Senate ba, na wata takara, amma ku zo mu haɗa hannu kafafunmu da ƙarfin mu tabbatar mun cire azzalumai waɗanda kullum in suka tashi kafin su yi sallah sai sun tunanin yau nawa zan sata. Addinin su kenan.
Insha Allah sai kai shugaban kasa.
Kuma kowa ya san abin da suke.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Nasir Ahmad El Rufai, a wajen taro na jam'iyyar ADC da aka rantsar da sabbin shugabanni.
To Abba, tsohon gwamnan na jihar Kaduna Nasiru Rufai na sauka kenan, sai muka jiyo jigo a jam'iyyar APC a kuma shugaba da yake jagorantar ƙungiyar nan ta gwamna Uba Sani Sobini a jihar Kaduna, Injiniya Sani Dan Borno.
Sarkin yaƙi.
Sarkin yaƙin Sanata Uba Sani.
Ka san ya ce su zafi, rana, ruwa, iska suna tare a cikin jam'iyyar APC, kuma suna tare da Sanata Malam Uba Sani saboda sun ji sun aminta, kuma al'ummar jihar Kaduna bisa yadda suke zagayawa suna jin yadda al'umma suke san barka da tsare-tsaren gwamnatin ta jam'iyyar APC.
To Dan Borno dai ya ci gaba da zayyano ayyukan Sanata Malam Uba Sani, wanda ya ce a jihar Kaduna babu koke, duk wanda ka je na sukan gwamna Uba Sani sai dai 'yan Yahu da yaransu.
Ma'ana ba ƙorafi kenan.
To haka dai cewar Dan Borno.
Kushe da hasada bai hana gamji tuho. Sanata Malam Uba Sani, Allah ya riga ya rubuta cewa zai gwamnan Kaduna su shekara 8, ba wanda ya isa hana shi. Wannan abu Allah ne ya riga ya wannan alkawari, mun sani shekara 8 zai yi. Duk abin da ake ba ana yi don A shekara 8 ne Sanata Malam Uba Sani da Zai ai kaman ya ci zaɓe ya gama ne.
8 ko 4? Doka ta ce 4 zai.
Wancan ma da lokacin da APC ta yi baƙin jini saboda tsohon gwamnati da yake an kori mutane, an ci mutuncin mutane, Sanata Malam Uba Sani ya iya cin zaɓe a lokacin, balle Thank you very.
Dalilin da zai sa ya ci zaɓe.
Yanzu fa Sanata Malam Uba Sani ƙarƙashin Kaduna State Community and Social Development Agency ya gina al'umma mutum 207,800 da guda ɗaya. Ya fita da su daga ƙangin talauci ko kuma ƙangin rayuwa, ya samo musu abin yi kala daban-daban ƙarƙashin wannan Social and Development Community, wanda wannan abu ya shafi kowane gari da ke jihar Kaduna. Shi ne za ka yi magana zai iya faɗuwa zaɓe. Banda borehole, borehole ba community da ba gina borehole a jihar Kaduna ba, ba community da ba gina ɗakin shan magani ba ko asibiti. So mutumin da ya yi aikin nan ya taimaki al'umma, ta ina zai faɗi?
Wannan a rubuce ne ko a zahiri?
Ka je ka duba, ba waɗanda ba garin da ba aiki ba a ƙarƙashin Social and Community Development. Nan da sati zan zo da muku bayani gari gari da komai. Saboda haka muna jinjina wannan hukuma inda Dr. Muqaddas ke heading ƙarƙashin jagorancin Sanata Malam Uba Sani. Wannan hukuma mun jinjina mata. Kaga kamar a L-PRES wanda suke ƙarƙashin ma'aikatan gona na jihar Kaduna, L-PRES sun koya wa mutane training sama da mutum 10,000, kuma aka ɗauko jarurruka aka basu ƙarƙashin ma'aikatan gona ta jihar Kaduna, L-PRES. Idan ka zo ƙarƙashin ma'aikatan muhalli ta jihar Kaduna, wato environment, akwai hukuma ta ACReSAL wadda ta bi ƙauyuka ƙauyuka ta tattauna wa mutane rijiyoyin burtsatse saboda su dinga noman rani. To Sanata Malam Uba Sani, in zan tsaya na irga ayyukan da yi daga nan har zuwa gobe zai kare. Saboda haka wannan ayyukan mutane suka taba dare su abin da mutanen gari suke so da suka ga suna adawa da su, kar a yi wa mutane wannan aiki a ɗauko kuɗi a basu. Ni yanzu abin da nake ƙara kira ga duk wani masoyin Sanata Malam Uba Sani a jihar Kaduna, ko kana gadara kai dan uwan shi ne, ko kana gadara kai aminin shi ne, ba wai a dinga bin shi bidu a mota dubu yayi can ba, a'a, a komo ƙasa ƙasa a taimaki al'umma kamar yadda Sanata Malam Uba Sani ke taimakon su da wasu mukamai da zababbun da shugabannin ƙananan hukumomi.
Amma wannan kuna yi ne Lokacin da ake ta kalubalantar ku da rubuta takardu a kan
Shi wanda ya rubuta takardar, idan ka bai takardar zai iya karanta?
Ya rubuta kuma?
Aka rubuta mishi dai.
Kai ka rubuta ko?
A shi ya san wanda ya rubuta, ya kuma san wanda suka yi sa shi yake yi. Saboda haka wannan
Amma mai kujera ne fa a Najeriya nan a Kaduna Central.
Ba wani abu da za ka yi ka distracting Sanata Malam Uba Sani. Yanzu maganar da kake a yanzu haka, Sanata Malam Uba Sani da gwamnoni guda uku da aka zaɓa a Najeriya suna ƙasar Brazil domin su kawo wa Najeriya da jihar Kaduna ci gaba. Saboda haka shugaban ƙasa duk inda zai je nemo wani abu sai ya ce ina initiator Sanata Malam Uba Sani, domin shi ne ke initiating duk wani abu da kaga ana yi a federal government na ci gaba. Kage da ake yi wai maganar local government ana kwashe kuɗi, duk labari ne. Idan da wanda ke takarda ba sai ya kawo a gani ba kenan.
Amma wata ilku kuke ci kawai a gwamnatin ya sa wasu ke adawa.
An ce maka al'umma Talakawa wasu an koya musu shara, wasu an koya musu aikin shushura, wasu an ba su jarika. Ana maka magana ba babu. A je hukuma ku karɓo list, ga list nan. Ka taba jin wani mutumin gari mai sayar da gyada ko mai shara ko mai shago ko dan kasuwa, ka taba ji wani ya je ya kushe gwamnatin Malam Uba Sani? Sai dai irin wannan yan Yahoo da yaran su.
Injiniya Sani Ɗanbarna kenan, sarkin yaƙi kuma jagoran ƙungiyoyin matasa masu fatan gwamna Sanata Malam Uba Sani ya maimaita.
To haka shi ma dai matashin ɗan siyasa kuma ɗan gidan jam'iyyar ta APC a jihar Kaduna, Umar Ɗan Salihi, shi ma shigowa ya yi inda yake yabo da kuma jinjinawa tsarin salon gwamna Malam Uba Sani a jihar Kaduna, wadda yake mayar da martani ga 'yan jam'iyyar ta ADC, wadda ya ce sun shiga ruɗu ne a jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya na rashin mulki ya sa su sukan gwamnatin APC a Najeriya da ma jihar Kaduna.
Kasan Umar Dan Salihi yana ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC da suka jajirce wajen ganin cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa wajen kare martaban wannan gwamnati, domin su sun aminta kuma sun ga gwamna Uba Sani yana aikatuwa wa Kadunawa. A don haka ba za su gajiya ba. Za su ci gaba da tarbewa duk ta inda jam'iyyar adawa ta bullo da sukanta.
Za su fahimtar da al'umma kamar yadda shi Dan Salihi ke faɗi a cikin wannan kalamai nasa.
Wai wannan ƙungiya da ake maganar ADC tana nan tana farfaganda, tana nan tana yawo da sunan talaka, kuma talaka bai aike ta ba. To shi yasa muka fito mu ƙara wayar da al'umma kai. Wannan ƙungiya ce zamu ce ba ma jam'iyya ba, domin ta fito da yawun talaka ne, kuma shi ka san talaka daga lokacin da kace za ka yi faɗa a kan shi, to talaka zai baka goyon baya 100%. Shugabannin jam'iyyar nan su ne suka sa talaka ya shiga cikin halin haula'in da yake ciki a yanzu, domin su ne suka sa talaka cikin wani hali, su ne suka ba su ɗauki talaka bakin komai ba, ba su ɗauki ɗan adam bakin komai ba. Wai a yau su ne suke fitowa suke kare zakin da yawun talaka. To shi yasa muke ƙara faɗakar da al'umma idan su ya buɗe su gane cewa ana neman a yaudare su ne, kuma talaka ya san masoyin shi. Dr. Malam Uba Sani mai tausayin talaka ne. Dr. Malam Uba Sani mutum ne jagora, kuma ire-iren Dr. Malam Uba Sani sun yi karanci a Najeriya, ba ma jihar Kaduna ba.
Amma baka ganin duba da yadda ake samun tarin talin magoya baya, musamman ma da suke ficewa daga jam'iyyar APC da PDP suna dawowa jam'iyyar haɗaka ta ADC, akwai yiwuwar za su ba ku kashi a zaɓe mai zuwa? Yanzu haka ma ana raɗa irin cewar akwai wasu daga cikin masu taimakawa gwamna da za su dawo wannan jam'iyya ta haɗaka.
To Alhaji Babangida, wannan mutane ne sun gaya ra'ayinsu, sun gaya san ransu, amma mu dai mun san a jam'iyyar mu ta APC kullun cincirundo ake ana shiga. Yanzu in muka ɗau misali kaɗai a jihar Kaduna, gaya mun wani mai faɗa a jini wane ne yake da ƙaranci mutum 200 wanda in ya ce sinan za su yi nan ya dawo jam'iyyar ADC? Ai ba shi. Duk wanda kaga sun dawo daman ba su kyautata wa talaka bane, kuma sun rasa inda za su yi ne. Kuma ina ƙara gaya wa al'umma mu sa ido mu gani, nan da Disamba za ka ga wannan ƙungiyar ta watse, domin daman ba ta fito da kyakkyawan niyya ba, kuma ba ta fito dan kishin talaka bane, ta fito ne dan wata manufa a tattare da ita.
Yanzu tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Rufai da tsofin kwamishinoni da suke wannan jam'iyyar, kana ganin ba su da tasiri kenan, ba su da magoya baya?
Alhaji Babangida, wani tasiri, wani magoya baya? Ai ana ƙara gaya wa al'umma su gane masoyansu. Shi talaka bai da mantuwa, in ma ya manta yanzu mu ƙara tuna mai. Wa'innan mutanen shugabannin nan nasu su ne suka jefa talaka cikin halin haƙula'i. Yanzu in muka ɗau misali tun lokacin corona a jihar Kaduna, 'yan kasuwa tun daga lokacin kasuwancin mutane lalace a faɗin jihar Kaduna, sai yanzu zuwan Dr. Malam Uba Sani cikin hukuncin Allah kasuwanci ya farfado a jihar Kaduna, tattalin arzikin mu ya farfado a jihar Kaduna, dukkan masu faɗa a jihar Kaduna kowa ya dawo cikin taitayin shi.
Wasu na ganin cewar shi mai gidanku, wato gwamnan jihar Kaduna, bai taɓa cin zaɓe ba sanda shi tsohon gwamna Malam Nasiru Rufai ya fara tsaye da shi. Da baka ganin kenan tsohon gwamna yana da tasiri, kuma akwai yiwuwar a zaɓe mai zuwa zai iya baku kashi?
Alhaji Babangida, duk wanda yake wannan magana zan iya cewa ya istighfari, domin tauhidin shi akwai rauni, domin tun kana cikin ka Allah ya zana maka arzikinka, ya zana maka me za ka yi, ya zana maka ƙarshe ma dan wuta ne kai ko dan aljanna. Allah ya riga ya tsara, ya riga ya rubuta Dr. Malam Uba Sani zai yi sanata, Dr. Malam Uba Sani zai yi gwamna.
To matashin ɗan siyasa kenan Umar Ɗan Salihi da kalaman kariya ga gwamnatin su ta jam'iyyar APC a nan jihar Kaduna.
To sai dai Abba, yayin da Ɗan Salihi ke wancan yabo ga gwamnatin ta APC a jihar Kaduna, a gefe guda kuwa daga gidan jam'iyyar NNPP ta ƙasa ne muka jiyo sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC na ƙasa, Honorable Bala Yunusa, yana yin tsokaci musamman kan zaɓukan cike gurbi da aka kammala a makon da ya gabata, inda ya yi kira da a yaushe a riƙa barin 'yan ƙasa dimokuraɗiyya na halinta suna zaɓar ra'ayinsu ba tare da tilasta musu ba.
Kasan jam'iyyar NNPP musamman a jihar Kano da yake ita take jagorancin jihar. A zaɓen da aka gudanar wani abu ne da ita kuma jam'iyyar APC take ganin an aikata mata ba daidai ba.
Ita ma mata aika-aika.
Aika-aika.
To dama haka siyasar take, kuma mun jiyo shi Honorable Bala Yunusa yana yabo ga salon jagoranci na madugun Kwankwasiya, Dr.
Injiniya
Rabiu Musa Kwankwaso.
Alhamdulillahi, zaɓuka sun zo kuma an yi su an gama, kuma mu abin da za mu kira shine a dinga barin al'umma suna yin zaɓe, a zaɓen da za su fito su yi zaɓe na tsakaninsu da su kansu da Allah, ba zaɓen da za a dinga shiga ana canja musu ra'ayi ba da wani abu na rayuwa, shine kamar aka a basu ko kuɗi ko abinci ko tufafi don a canja musu ra'ayinsu, saboda an riga an same su a cikin wani hali na halin ha'ula'i na rayuwa na yau da kullum. Mutane, gwamnati ta aikinta ta taimaka jama'a, kuma a bar mutane su fito su yi ra'ayinsu, su zaɓi abin da suke so, kuma duk abin da suka zaɓa in ra'ayin kansu ne, in abin da suke so ne suka zaɓa, duk abin da suka samu suka gani a abin da suka zaɓa za su yi na'am da shi, sun san su suka zaɓa. Kuma in bai musu abin da suke so su yi musu ba a matsayin su na 'yan ƙasa, a matsayin su wanda aka zaɓa kuma shugabanni, shekara 4 ne za su canja su, su kawo har Allah ya kawo daman da za a samu shugabanni da za su dinga sa al'umma su a gaba, suna musu abin da suke so don ci gaban al'umma da ƙasa gabaki ɗaya. Shi ɗan siyasa, in mutum na so ya zama ɗan siyasa na gari, abin da ya kamata ya tunani ko kuma ya sa hankalinsa a kai shine zai fito ne ya yi wa al'umma aiki don inganta rayuwarsu, ba don inganta kanshi ba ko aljihunsa ba. Muddin mutane suna shiga siyasa don azarta kansu ko kuma don mulki ko kuma don nuna sun isa, to gaskiya ina ganin har yanzu ba mu kai ga inda muke so mu kai ba, saboda harkar siyasa ko kuma ɗan siyasa harka ne na hidima na taimakawa al'umma don al'umma su ci gaba, don a inganta rayuwarsu, kuma a yi amfani da dukiyarsu don a yi musu hidima.
Tunda magana kake ta hidimar al'umma, me zaka ce akan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso?
Kamar yadda ka faɗa, a harka ce da wanda shi shugabanmu, madugun tafiyanmu, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yake yi kuma zai ci gaba da yi. Tun yana memba na House of Rep ya zama gwamna, ya zama sanata, ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa 2023. Duk wannan hidiman da yake yi kenan, ilimi, a ilimantar da al'umma, a mai da mutane mutane, wanda ba ɗan kowa bane ya zama kowa saboda ilimi. Wannan shine tunaninsa, wannan kuma shine mafita ga Najeriya gabaki ɗaya. Kuma dukkan mu in muka mai da kanmu wannan mai ɗaya, mai biyu, mai uku, mai 10, ba wai lallai sai wai gwamnati kaɗai zaka ba wata ilmantar da kowa da kowa ba. In a anguwarku zaka iya tabbatarwa yaran da suke karatu ko ba su karatu, ka ɗan mai da su primary school, kana ɗan ɗaukan nauyin su su je su dawo, insha Allah sai ga an samu inganci na rayuwa a wannan anguwar.
Honorable Bala Yunusa kenan, sakataren tsare-tsare na jam'iyyar NNPP na ƙasa, da ke bayani akan yadda aka gudanar da zaɓen cike gurbi tare da kira na a dinga gudanar da zaɓe bisa gaskiya da adalci.
To Abba, da wannan kuma za mu gangaro inda kamar yadda aka sani dai sukar da 'yar siyasan nan ta jihar Kaduna, wato Hajiya Aisha Mai Rago, ta yi tare da yin saukale a kan gwamnatin APC ta jihar Kaduna. Ya fa tunzura matan jam'iyyar APC a jihar Kaduna.
Alamu ne da ke nuna kalaman nata ba su yi wa mutane irin su Kallabi Tsakanin Rauna Hajiya Maryam Mama Alhaji ta jam'iyyar APC daɗi ba. Wanda ta shigo cikin shirin Kowane Gauta a Fujaja. Tare da kalaman martani da take faɗin cewa jam'iyyar APC ta yi wa ita Aisha Mai Rago komai, wanda bai kamata ta faɗi wani abu saɓanin alkhairan jam'iyyar ba.
So inda ni ne na yi tsufan wannan baiwar Allah, da yanzu zan koma gefe ne, Malam Abba, in ɗauki casba in ta istighfari. Ba zai yiwu a ce wai ɗanka yana harkan siyasa.
Kai ma kana harkan siyasa ba, ai abin da kunya. Duk da dai na ji ta fito tana ta bankaura, tana da bindin bindin, ta faɗa can ta tashi, ta margina can ta margino nan, ta yi waye, sai abin bai min daɗi ba. Sai na ce to bari in zo in bata ansa. In har ita ta manta, to mu ba mu manta ba. Har yanzu ne take da bakin da za ta yi Nasiru? Lokacin da Nasiru yake kan kujerar mulkin, ai tana ɗaya daga cikin wanda take fitowa take zagin sa. Duk da dai Hausawa sun ce idan ka ga kare yana shinshina takalmi to ɗauka zai kamata ya ta fito ta ce za ta bi Nasiru. Ba shi SDP a kore shi, ba shi ADC a kore shi, to ta fito ta bi shi, tunda PDP ta mutu maris. Nan aka yi zaɓe na cika gurbi na ƙananan hukumomi uku da muke da su, aka kama memban su ɗaya da miliyan 30 za a je a siya ƙuri'un mutane. Wannan ai abun kunya ne a gare su. To ya kamata jam'iyyar PDP ta ja bakin ta ta shiru, saboda babu wata jam'iyyar PDP yanzu a jihar Kaduna. Ta ce wai kwamishina Sadiq Mamman Lagos ya riƙe ministry biyu, shine environment, shine ministry for local. To ai ya isa ne. Ai Sadiq shi tsamiyan kan kabari ne, bakin cikin mai kunu. Inda bai isa ba, ai da ba a bashi ba. Kuma da Sadiq baya yin abin da ya dace, da tunan an sa a hannun shi. Yanzu tana maganar environment, duk faɗin jihar Kaduna ta bi lungu da sako, kwararo lungu, ba a tsaftace jihar Kaduna ne? Sun fi son a ɗauko wata kamfani a bata da za a dinga sace kuɗin kuma ba a aiki. Sadiq ya ɗauki 'ya'yan talakawa aiki a harkar environment ɗin nan, ₦50,000 yake biyan kowane mutum.
Ana ganin wannan kutse ke.
Wani irin kutse? Ai mai kaman zuwa kan aika kuma alamun ƙarfi tana ga mai ƙiba. Ai ya isa ne, shi yasa aka ɗauka aka bashi. Ba mu maganan kutse a harkar environment ɗin. Bata ga yadda ake tsaftace jihar ba, bata ga ya ɗauki 'ya'yan talakawa yana ba su jari suna dogaro da kansu ba, bata ga ya ɗauki 'ya'yan talakawa yana inganta su ba yadda za su dogara da kafafuwan? Sakamakon jam'iyyar PDP da ta yi shekara 16, ko a tarihi ban taɓa ji ta ɗauki ɗan talaka tana biyan shi ₦50,000 ba sai Sadiq. Don haka ta mai da kuban, idan ma haushi suke ji, idan ma bakin ciki ne, idan ma hassada ne. Ai wannan ma, Malam Abba, rashin ta ido ne. Inda tana da ta ido da bata fito ta yi wannan magana ba, saboda yarta tana cikin jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ta ma yarta riga, ta mata zanin ɗaurawa, ta mata riga, ta mata mayafi. Muna zargin ma ita yar nata da take cikin jam'iyyar APC tana zuwa tana cika ma mamanta sto da kayan abinci. Ita kanta Aisha Mai Rago din da jam'iyyar APC take ci take sha, saboda inda ma tana da na ido da bata fito ta kalubalanci jam'iyyar APC ba. Ai lokaci yayi da za ta koma ba ta ɗauki ta ba ta dinga godewa Allah. Sannan ta yi maganar wani abu, Aminu Zaria. Aminu Zaria ai ba sa'an Mr. La bane. Ai mu dan kurma muka tura majalisa.
Yana alert, ana jin alert.
Ba wani Ahmad ma, wallahi ba motion ba komai a majalisa. Idan kaga ya daga hannu a majalisa to fitsari zai je, dan haka sai ya dawo so ɗaya ne. Ni ina ɗaya daga cikin wanda zan jagoranci kiranye da zamu dawo da Mr. La ya dawo, saboda an yi asaran ƙuri'a. Da haka ina mai tabbatar mana da Aisha Mai Rago a kullum ta fito ta ce za ta ci mutuncin iyayen gidanmu a siyasance, to wallahi mun shirya mata da martani, dan Hausawa sun ce idan tsoho bai ji kunyan hawa jaki ba, to jaki ba zai taba jin kunyan ka da shi ba.
Maryam Mama Alhaji kenan daga gidan jam'iyyar APC yayin da take raddi ga 'yar siyasan nan Hajiya Aisha Mai Rago kan sukan gwamnatin Sanata Malam Uba Sani. Baya ga Maryam Mama Alhaji ma dai, su ma wasu mata na jam'iyyar ta APC ƙarƙashin jagorancin Hajiya Jamila Maru, wanda suke da lakabin G59.
Na'am.
Su ma sun yi taro na yin raddi
ga ita Aisha Mai Rago.
Kwarai da gaske.
To za a iya cewa Aisha ta taro match.
Kwarai da gaske, domin kuwa sun ce hawainiyar Ajiya Aisha ta kiyaye ramarsu kuma ta daina sukan iyayen gidansu, musamman kwamishinan ƙananan hukumomi Honorable Sadiq Mamman Lagos.
To dama siyasar haka take, ai dokin mai baki.
Aka ce ya fi gudu. To kuma aka ce mu je zuwa.
To ga abin da matan da yake cewa.
Sunana Hajiya Uwani Ira Dan Musa daga gidan Honorable Commissioner Sadiq Mamman Lagos, ƙarƙashin Hajiya Jamila Maru G59. Gaba ɗayan mu nan da kake ganin mu, mun zo ne mun ji wata can taɓulla tana magana akan Honorable Commissioner, wasu maganganu na soki burutsu da take yi. To shine mu kuma muka zo mu kare Honorable Commissioner Sadiq Mamman Lagos, saboda Sadiq Mamman Lagos yayi bakin ƙoƙarin shi kuma yana kan yin bakin ƙoƙarin shi. Kowa ya sani a cikin garin Kaduna Sadiq Mamman Lagos yana ƙoƙari 100%. Ƙananan hukumomi 23 ba mu ji wani shugaban ƙaramar hukuma ya fito yana soki burutsu akan yadda ake tafiyar da wannan jagoranci na waɗannan ƙananan hukumomi ba. Kuma har ila yau ba mu ji wata ko wani masu mutunci da suke a cikin faɗin jihar Kaduna wanda ya fito ya kawo wata ƙorafi ko kuma ya kawo wani suka akan wannan jagoranci da Honorable Commissioner Sadiq Mamman Lagos.
Yake jagoranta ba mu ji ba. Shi yasa mu G59 muka zo a ƙarƙashin Hajiya Jamila Maru, muka zo mu faɗa ma duniya, mu faɗa ma mutanen jihar Kaduna irin kyakkyawan jagoranci da shi wannan Honorable Commissioner Sadiq Mamman Lagos yake yi da mutane, yake yi da matasa, yake yi da mata, wanda yake ya fi yi ma da mata waɗanda an sani su ne suke ƙoƙari gurin jefa ƙuri'a. Shi yasa Sadiq Mamman Lagos ya riƙe mata sosai, ya riƙe mata. Saboda haka muna kira ga gwamnan jihar Kaduna da ya duba wannan abu, ya duba Sadiq Mamman Lagos ya riƙe mishi matan Kaduna State gaba ɗaya, yana ƙoƙari ko ina Sadiq Mamman Lagos ya leƙa akan matan jihar Kaduna. Saboda haka muna kira ga al'ummar jihar Kaduna da su yi watsi da wannan soki burutsin da muka ji wata taɓulla tana yi akan shugabanmu Honorable Commissioner Sadiq Mamman Lagos.
Sunana Khadija Musa, ƙarƙashin jagorancin Honorable Sadiq Mamman Lagos G59, ƙarƙashin woman leader tamu Hajiya Jamila Maru. Mun zo ne ƙungiya daban-daban na mata, sakamakon mun ji wata mata ta fito tana kushe mana irin aikin alkhairi da Sadiq Mamman Lagos yake yi. Ka duba ka gani irin wannan ƙungiyoyi da muka zo, dandazon mata da muka zo. Da ce Honorable Sadiq Mamman Lagos bai riƙe mata bai na za ka zo su fusata haka kan wannan magana da wannan mata ta yi. To Sadiq Mamman Lagos ba taɓa yin kwamishinan da riƙe mata, ya riƙe ƙungiyoyin mata ba, da marayu, yake aurar da marayu, har da zaurawa ma, duk babu inda bai taɓa ba, ya musu kayan ɗaki. To wannan abin shi yasa suke korafi, suna jin haushi irin aikin alkhairin da Sadiq Mamman Lagos yake yi. To wallahi su fita idan mu, su fita idan mu. Gobara ce ta kama a gidansu, suna neman mafaka, kuma babu inda za ta fake. NPDP ne, ba wani jam'iyya ba ne, ba wani party ba ne, NPDP ne. Kuma PDP ta mutu, ba ma Kaduna State ba, a Najeriya gabaki ɗaya ta mutu. Yanzu zaman jana'izan ta za a yi nan da 'yan watanni kaɗan, za a binne ta, mursa tafi.
To wasu daga cikin matan jam'iyyar APC kenan ƙarƙashin jagorancin Hajiya Jamila Maru, wadda suke mayar da martani ga Hajiya Aisha Mai Rago, wadda ta yi caccaka ga gwamnatin Sanata Malam Uba Sani ta jihar Kaduna.
To ka haka siyasar take, idan da hujjar ka sai ka kare kanka.
Haka. Kwarai da gaske, wai aka ce mai abun faɗa Kwarai da gaske, sai dai ya faɗa kuma ya baje ta a faifai.
shi baya faɗa. Wannan haka yake.
Mu kuma baza masu sauraro su ci gaba da yin hukunci.
Aikin mu kenan.
Kwarai da gaske.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
To wannan kenan. Daga nan kuma za mu ja akalar shirin a madadin masu sauraro da kuka ce da mu, sai kuma abokin aiki.
Suna na Abba Mikael Dandami.
Ni Abubakar Garba Bala nake cewa mu huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.